Ni ba ɓarauniya ba ce, saboda ina da babban dalilin da ya sa na fito a cikin shirin Ɓarauniya. Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Mujallunmu. Kai tsaye daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa, gidan TV ne saba kawo muku ƙayatattun labarai, irin labarai irin su kai tsaye daga masana'antar Kannywood, daga mujallunmu, daga yanar gizo da ma sauran labarai masu shahara irin su labarin mai ke faruwa a dandalin fina-finan Hausa. Shahararriyar jarumar fina-finan Kannywood Hafsat Idris ta ce wata 6 ta kwashe tana karanta rubutattun labarin fim ɗin Ɓarauniya. Hakan ya sa jarumar ta taka rawa sosai a fim ɗin kamar yadda gogaggun ɓarayi ke yi. Shahararriyar jaruma Hafsat Idris, wacce ake kira Ɓarauniya ko 'yar fim a Kannywood, ta shaidawa majiyarmu cewa ta soma fim ne domin ba ta son zaman banza. Sannan jarumar ta ƙara da cewa yin fim ya fi aikin gwamnati, domin kuwa abin da nake samu ma'aikacin gwamnati ba zai same shi ba. Da harkar fim nake yin hidimomina da na iyayena da na 'yan uwana, in ji jaruma Hafsat Idris Ɓarauniya. Sa'an ta ƙara da cewa ta koyi darasi da dama daga fim ɗin Ɓarauniya, wanda shine fim ɗinta na farko da ta fara yi a masana'antar Kannywood. Shahararriyar jarumar ta ƙara da cewa na fahimci da ɓarayi ke sata da kuma yadda satar ke ta gayyara waɗanda aka yi wa. Na nuna jarumta da rashin tausayi da dabaru irin na ɓarayi, a cewar jaruma Hafsat Idris Ɓarauniya. A zahirin gaskiya ni ba ɓarauniya ba ce, ba ni da son zuciya, amma da yake so ake a nuna yadda ake yin sata da kuma irin illarta ga al'umma, shi sa na amince na taka wannan rawa, in ji jaruma Hafsat Idris Ɓarauniya. Jarumar wadda ta soma fim a watan Disambar 2016, dalilin yin fim ɗin Ɓarauniya ya sa masu hada-hadar fina-finai na yi ruguguwar sanya ta a fina-finansu saboda yadda ta ƙware a lokaci guda. Ta ce kowane wata tana yin fim 3 zuwa 4 saboda amincewar da furodusoshi suka yi mata wajen taka rawa a manyan fina-finai. Jarumar ta ce tana ci gaba da gogewa, shi sa ma na fito a fina-finai irin su 'yar fim da Rariya da Maimunatu da kuma Wata Riga da sauransu. Sa'an nan kuma sai jarumar ta ƙara da cewa sai dai masu sharhi na ganin akwai jan aiki a gabana, ganin yadda Kano ke cike da jarumai mata masu tashi. Shahararriyar jarumar ta fito fina-finai dama da irin manya-manyan jarumai irin su Ali Nuhu da kuma jarumi Adam A. Zango.
Shahararriyar jarumar ta fashe da kuka a yayin taron wani Face of Kannywood and City a wata shirya a birnin Lagos, yayin da jarumar ta zo karɓar kyautarta. Kukan da ta yi a wajen ya jawo cece-kuce daga masoyanta tare da ra'ayoyi mabambanta. Fitacciyar jarumar Kannywood Hafsat Idris, wacce aka fi sani da Barauniya, ta fashe da kuka a wani taro. Barauniya, kamar yadda aka fi sanin ta da shi, ta fashe da kuka ne a yayin da tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya ya miƙa mata kyauta, wato Sanata Shehu Sani. Shehu Sani ya mika kyautar Face of Kannywood ne da jarumar ta lashe a gasar City Movie Award na wannan shekarar da aka yi a birnin Lagos. Ko da jarumar ta taso karɓar kyautar, ta rufe fuskar ta ne duk da ba a san dalilin hakan ba. Bayan karɓar kyautar kuwa, sai aka mika mata abin magana don ta mika saƙon godiyarta. A take kuwa jarumar ta fashe da kuka a maimakon godiya bisa ga karrama ta da aka yi. Wannan batu kuwa ya jawo hankulan mutane da dama, mutane da yawa sun ba wa kukan mabambantan ra'ayoyinsu. Haka zalika abin ya zama batun tattaunawa a shafukan sada zumunta. An haifi shahararriyar jarumar a 14 ga watan Juli 1987. Sa'annan kuma jarumar ta kasance haifaffiyar asalin jihar Kano, sa'annan kuma tana zaune a Shagamu a garin Ogun State. Jarumar Hafsa Idris ta fara fitowa a fina-finan Hausa ne a shekarar 2016, yayin da ta fara da fim ɗin Barauniya tare da jarumi Ali Nuhu a masana'antar Kannywood. Sa'annan kuma jarumar ta kasance tana da kamfaninta na shirya fina-finan Hausa, wato Ramlat Investment, wanda ta bunƙasa shi a shekarar 2019. Sa'annan kuma ta yi fim wanda ya zama blockbuster wanda ake kira da suna Ƙawaye tare da jarumi Ali Nuhu da kuma jarumi Sani Musa Danja da kuma ita kanta a cikin shirin. Shahararriyar jarumar Hafsa Idris Barauniya ta samu manyan kyaututtuka kamar irin su City People Entertainment Awards a shekarar 2017 a matsayin Most Promising Actress. Sannan kuma ta samu kyautar City People Entertainment Award a shekarar 2018 a matsayin Best Actress. Sannan kuma ta sake samun kyautar City People Entertainment Award a shekarar 2019 a matsayin Best Actress. Sannan ta sake samun kyautar City People Entertainment Award a cikin shekarar 2019 a matsayin Face of Kannywood. Shahararriyar jarumar ta taka babbar rawa a cikin fina-finai irin su Biki Bidiri, Firici, Labari Na, Barauniya, Makareci, Abdallah, Ta Faru Ta Ƙare, Rumana, Ban Gan Shi Ba, Ɗan Almajiri, Haske Biyu, Maimunatu, Mace Mai Hannun Maza, Wazir, Gimbiya Sailuba, Matar Mamman. Risala, Igiyar Zato, Wata Riga, Rariya, Wacece Sarauniya, Zan Rayu da Ke, Namijin Kishi, Rigar Aro, Yar Fim, Ɗan Kurma, Ƙawayen Amarya, Dr. Sirayya, Alƙibla, Ana Dara Ga Dare Yayi, sa'annan kuma da fim ɗin Mata da Miji a shekarar 2019 kenan. Domin kasance da shirin daga majallinmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.